Na ji duk maganganun da sarkin maƙaryata da sarkin masharranta da mutumin da baya tsoron Allah. A Jafar Jafar, abin da nake so da kai ka sani, ka san ni Jamilu Dan Guda na san ka sani, ba wai sanin da waɗannan 'yan Kwankwasiya suka yi maka ba, da sanin da wasu mutane suke amfani da kai domin ka je ka yaɗa sharri. Jafar Jafar, na san ka sama da shekara 20 da wani abu. Ka san unguwarmu ɗaya a nan layin Sani a kusa da layin Sani Dakata ma zan iya cewa. Duk wanda ya san kwanar Dakata, idan ya shiga ofishin masallacin Juma'a, duk wanda ya san Jafar Jafar ko kuma wanda yake mai ɗinsa ko wanda yake tare da shi ko makarantar da kai tun da kan Jigila Special Primary zuwa Kawaji, ina son ƙara gaya maka ka san na san ka da gidan da aka riƙe ka da komai. Kuma cin amana a jinin ka ci. Bayan cin amana jinin ka ce, raina mutane da nuna baka san jama'a ba da wulaƙanta mutane da mai ake cewa da wata irin mutum ne kai dama tun farko haka kake. Kuma ka ji tsoron Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da kake faɗa ƙarya kake yi. Kuma billahi allazi ka ɗauko Qur'ani, ai ka rungumo Qur'ani ka zo Kano dan za ka yi sharri a wancan lokacin, saboda ana amfani da kai. To ka dafa Qur'ani, ni zan dafa Qur'ani, na rantse da Allah Jafar Jafar ƙarya kake yi. Amfani ake da kai, ake baka kuɗi don wata manufa. Domin kai a ƙa'ida a iddas mutanen da suka san policy, mutanen da aka ma'ana aka san siyasa ma, a ƙa'ida kai yanzu hukuncin kisa ne akan ka. Ƙasar da ta san, saboda na farko kana yin abin da ba daidai ba ne, kana ƙage, kana sharri. Wanda ka sani in magana ma cin amana ne, idda aka riƙe ka ma me wai baka, duk wanda yake tare da kai ƴan uwanka, wallahi azimin da gidan da ka taso, tunda ai ba ana ka haife ka ba, zaman ƴan uwantaka ne kaka. Me kake musu? Me kai musu bayan ka rabu da su? Abin da ni na sani shine, in kana so ka gyara rayuwarka ko ka gyara duniyarka, ka gyara lahirarka, kar ka zama mai sharri, ka a ringa amfani da kai wajen yaɗa ƙarya da sharri. Kai ka kalli distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, wai ka ce yana ɗaya daga cikin wanda yake jawo Kano masifa. Wanda kai ne mutum na farko da kake jawo Kano masifa. Kai ne mutum na farko da kake jawo Kano masifa. Domin kai ne mutumin da kake zuwa ka ƙirƙiro abin da babu shi, ba a san ciki duka babu shi. Kowa ya san kai ba mai son Kano ba ne. Domin kai ne mutumin da kake zuwa ka ƙirƙiro abin da zaka jona mutumin ka musulmi kashi, kuma an san ƙarya kake yi. Jafar Jafar, wallahi yadda na san ka, idan Kwankwasa ya san ka, Allah ya tsina. Yadda na san ka, idan duk wani ɗan Kwankwasa ya san ka, Allah ban abin da nake nema. Na san ka tun kana fakirin ka, tun muna zuwa muna sabon asais, tun muna zuwa muna duk abin da ka sani da dai rayuwarka, ka san na sani, na sani. Amma abin da ni nake so da kai ka sani, a daina amfani da kai wajen yaɗa ƙarya, domin cikakken maƙaryaci ne kai, cikakken mayaudari ne kai, cikakken azzalimi ne kai, cikakken macuci ne kai. Wallahi billahi azimin duk abin da kake faɗa ƙage ne. Idan ba a baka kuɗi, Jafar Jafar, ba ka yi. Jafar Jafar, ana amfani da kai wajen a ringa miƙa saƙo domin a yi wa mutum ɓatanci. Wannan menene makomarsa a musulunci? Wajen yi wa mutane sharra da ƙage, wallahi azimin ka mutu a wannan tsarin, wallahi dan wuta ne kai. Idan ka mutu a wannan tsarin baka zama ka yadda da Allah ɗaya yake ba, kana zuwa kana yi wa mutane ƙage, wallahi azimin dan wuta ne kai. Amma dai na sani ka sani, na san cewa mutanen Kano ma wasu daga ciki sun sani, sun san ƙarya kake. Kana ɗauke wa mutane hankali wajen mutum ina abin arziki. Tun da sanata yake abin arziki a arewacin Najeriya, ka taɓa fitowa ka faɗi ka yaba abin arzikin da yake? Ka taɓa fitowa ka faɗi abin talakan da ya taimaka? Ka taɓa fitowa aikin da yake na constituency kaza ne? Da an yi magana ka ji mutane suna cewa ai bai ilimi ne. Wallahi bai da ilimin komai. Iliminsa idan ba na sharri ba ne, Allah ya tsina. Ƙarya ike, mayaudari ne, maci amana ne. Saboda mu mun sani wayannan abokanansa, ai abokanansa wannan magana da yake sun sani, kuma za su faɗa, da wanda suke Dakata, da wanda suke Sabaru, da wanda suke Sauna, da wanda suke Yan Kaba, da wanda suke a Nasara, da wanda suke Jigire Special Primary da shi, da wanda suke Kawaji, duk mutanen da suka sani sun sani. Sun san mutum ne mayaudari, mace amana, kuma mutum ne wanda duk yadda kake da shi zai ci amanar ka. To waye kai dan ka zo ka ci amanar mai girma Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya, kana faɗa abin da an san ƙarya kake? Wallahi ba zan damu ba. Amma na sani, ka ji tsoron Allah. Wallahi mutanen Kano sun san kai maci amana kuma kai maƙiyin Allah ne.
Domin da ba dan maƙiyin Allah ba ne, za kamata ka fito ka ringa faɗa alkhairin sanata wannan ikana kai masharri. Amma kowa ya san mai kai masharranci ne, kowa ya san kai azalimi ne, ko duk mutanen Najeriya sun sani gudun shijira kai saboda sharri. Wannan ka ci amana ƙasa, ka ci wannan a ka'idar constitution abin da kai, ina son gaya maka sai an haɗa da an haɗa wani abu da ake cewa zumuntar ƙasa da ƙasa, an kamo ka maka hukunci. Kowa ya sani, ya san cewa kai ba kishin Najeriya kake ba, kishin Kano kake ba, kishin ajihunka ake amfani da kai. Duk abin da ake maka muna sane, duk amfanin da ake da kai muna sane. Amma ina son ƙara gaya wa mutane su sani cewa ƙarya yake yi, maƙaryaci ne. I faɗi abu ɗaya da ake ƙulla Kano, i faɗi abu ɗaya da ake wa Kano, i faɗi abu ɗaya da ake wai ake yi domin Kano ta ƙi zama lafiya. Ƙarya kake yi, maƙaryaci ne, mayaudari ne, mace amana ne kai. Kuma mutanen Najeriya ma sun gane, mu ma duk mun sani. Ka dawo ƙasan mana, ai ƙasar saboda cin amana ƙasar da kai sa.